Ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho, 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 ho. Ah. Kuka na shaho ke watsa kaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan ki kin gaban ji, kiran ki kullum kawai nake ji. Baya ba zani, baya ba zani. Ah, Komai na rayuwa sai an yi haƙuri. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, aiki ga mai ƙare ka. Ikon Allah. Sajida! Sajida! Yanzu haka tana ɗaki tana shegen baccin da ta gadawar kanta saboda Allah ki duba wanke-wanke kuda sai bin sai yake ga gida kaca kaca biki share ba, ki je ɗaki ki kwanta. Sajida, to. Iye. Yawwa. Kai, tashi, tashi.
Inna lillahi wa inna
Na ilaihi raji'un. Haba, wannan wace irin jaraba ce bacci haka sai ka ce baccin mutuwa. Na shigo kiranki nake, kiranki nake. In ɓarawo ne ya shigo ɗakin nan sai ya kwakwace komai kina na baccin na asara. Me haka?
Awal ya! Awal! Ya gari?
Wuro ya ne?
Ya gari?
La normal.
A'a.
Ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya ga.
Wallahi ya ci ka bullo.
Sai gashi kuna ta motsa.
Wallahi Allah ku ana ta bubbugawa.
Ha, ai da ka faɗa mun ai ni ma wallahi da na fito an buga da ni.
Wallahi ai ban san zaka bullo ba ne. Shi yasa.
Wallahi ya garin to ya abubuwa.
Wallahi normal. Kada aka tashi.
Wallahi ina ɗan jin jikina ne haka ban da ɗan ƙwari haka.
Okay, eh.
Na ce bari in fito in motsa.
Oh sorry gaskiya.
Amma dai yanzu wuciya kawai zan yi na hango ka.
Rani ma mu wuce kawai. Ai sa ga sa biyo mu kawai.
Allah ko?
Allah.
To normal ne ai.
Muhammad. Kawai in kun tashi kwa biyo mu.
Sajida, na rasa lokacin da kika koyi wannan sabuwar al'adar taki. Musulmi ya kwanta ya ta bacci har sai hantsi ya daga, ba zai tashi ya kalli alƙibla ba saboda Allah da Annabi.
La umma, sai da na yi sallah asuba fa tukunna na kwanta. Kwana biyu ne bana samun bacci. Sai bayan sallah asuba shi yasa.
To dama ina zaki samu bacci? Kin sa wannan tunani a cikin ranki. Yaran nan fa ba mu kaɗai fa wannan ibtila'in ya faɗa ba, har da su. Yaran nan guda biyu gaskiya sun yi ƙoƙari. Amma shi wannan ya fi yin ƙoƙari domin shi nake tare da shi. Da a ce ni nake buƙatar ƙoda, wancan na Jigawa ba zai iya ɗaukar ƙodar sai bani ba.
Kuma me yake nufi? Kina nufin Mudassir bai yi ƙoƙari ba kenan?
Ba zan ce bai yi ƙoƙari ba, amma Musaddiq ya fi shi ƙoƙari. Saboda yaron nan shi nake tare da shi, shi na san halinsa, kuma shi yake ɗawainiya da ni. Amma ni ba zan hana ki auren wanda kike so ba. Amma ki yi tunani. Na ji ga wanke-wanke can a waje, ki tashi ki je ki mun wanke-wanke. In kin gama ki yi shara.
Baya ba zani mun sha gwagwarmaya.
Wallahi ba ƙaramin namiji ƙoƙari kai ba. Da duniya in ka cire uwatar uwana ko wallahi ba wani mutum da zan iya ɗaukar koda ta sa kwatan fa in ba shi wallahi. Ai ba hauka yake ba.
Ni dai kenan mahaukaci ne ko?
Hauka kai ma sosai ma haukan wallahi.
Gaskiya ne Awal. Awal, kai baka taɓa soyayya ba ne shi yasa. Wallahi da ka taɓa soyayya na baka isa ka fita irin waɗannan kalmomi.
In gazar ce maka zance. Wallahi ko mace aka bani hurin aini aka ce ta samu matsalar koda in bata ko wallahi ba zan tarka in bata ba. Na rantsa da Allah.
A Awal, in takaita ma zance, duk wani abin da yake faruwa ka gane a duniyan nan tarihi yana maimaita kansa. Ita mace kake gani, tunda Allah ya halicci duniya ya halicci kakanmu Annabi Adam, baban kowa kenan. Da ƙashin haƙarƙarin namiji aka halicce ta, ƙashin haƙarƙarin ma hannun hagu. So don haka duk wani abin da ya faru da ɗan adam kaddara ce, haka Allah ya kaddara mar da arzikinsa da wahalarsa da jin daɗinsa. So ni a gaskiya Sajida Allah ya halicce ta da ƙashin haƙarƙari na hannun hagu.
Ka ji shashancin banza shashancin gobe.
A shashanci ma kake ta?
Kai! Allah bai sauke ba wallahi.
Kyau, na gode.
Baya ba zani mun sha gwagwarmaya. Sanadi na gauna ciwon so da bai da magani. Akan kikin gana sha fama, ƙaunar ki ta saka ni girma. Akan ki ba na ji kuma ba na gani ba na gane dukkan alama. Ba ni ja da baya ko ku gudu akan ki na zamo gogarma. Baya ba zani wayo baya.
You see? That's what I've been telling you. Yarinyar nan yanzu wannan wani irin wulakanci. I've been calling her for almost one week. Sati ɗaya ina kiranta yanzu saboda Allah saboda Annabi wulakancin wannan wani irin wulakanci ne. Wai ina yi sa'a fa a sati na kirata shine ta ɗaga min waya so biyu.
Abin babu daɗi gaskiya. Amma haƙuri za ka yi abokina. Tunda har akwai soyayyar a cikin zuciyar yarinyar nan, to ina mai tabbatar maka da cewa babu wanda ya isa juya mata ra'ayi ta aure wani ba kai ba.
Haka dai kake gani. Haka kake gani. Amma ni I can feel it. Deep down wallahi ina ji a jikina. I know there must be something behind da take ɓoyewa. Akwai wani matsalan da take ɓoyewa wallahi.
Kaga, insha Allah babu.
Kanka zaton alkhairi ba ni sharri ba.
Yeah, you are right. Ba damuwa, bari in gani.
Kin yi min alƙawura da dama na irin kulawar da kika ce za ki bani a duniyar soyayya ta. Kin ɗanɗana min zaƙin soyayyarki, kin hana zuciyata gamsuwa da duk irin soyayyar da wata ɗiya mace za ta nuna min bayan ke. Na damƙa soyayyata a hannunki gaba ɗaya, amma kina neman sanya ni cikin zulumi. Me yasa za ki na yi min rowar jin muryarki bayan kin san a cikin zuciyata tana da daraja irin wacce abinci yake da ita a gurin mutumin da ya azumi?
Baya ba zani, baya baya ba zani, baya baya ba zani, baya ba zani, baya baya ba zani, baya baya ba zani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Raina? Salamu alaikum. Raina?
Na'am, malam.
Ina wannan yaro yake? Tun ɗazu ni ban gashi ba, nake masa zo ka kuɗin cefanen, kin ga nan shi na rasa.
Ikon Allah, wai bai ƙara so ba?
Ni ban gan shi ba. Sai an zo ba gama abinci da ruwa zo a zo a da mutane cewa ba da kuɗin cefane, kuma kowa ringino kai zo ci zai ci abincin.
To an ne tun lokacin da na shiga sallar walaha muka rabu da shi ya tafi wajen naka.
Ah. Daga na kake haka?
Daga bal nake.
Kin ji ko? Daga sana'a ta sai yake. Daga bal yake. Shi ne ka tafi ka tsaya ka biyo ka karɓi kuɗin cefanen ka kawo mata, ka tafi bal, ko saboda bal ɗin ya fi kuɗin cefanen muhimmanci. Ka sai da ka yau na haranta ma wannan bal. Ke ki zama shaida. Wannan bal ɗin a daina ta, idan ga zuwa wajen itace na ina zama ina yin ɗauri, idan bana nan yi min gadi tafi jira min, idan na je unguwa in dawo. Ina zo da guri dinga ɗaurawa. Ka ji ni ko baka ji ni ba?
To baba, ni fa iya ƙoƙari na yi ko Allah zai sa in dace a wannan kasuwancin. Kuma har yanzu Allah bai sa na dace ba. Shi yasa na ci gaba da bal ɗin nan ko Allah zai sa wani tim ɗin ya ɗauke ni. Sai ga duk wannan magana ba ita za mu zo muna yi ba.
To ba a dace ba. Sai yaya? Ni na ga maka inda zaka dace. Ba a dace ba har yau. Tun mu shike bal ɗin. Ka je sai ka dinga zuwa, na ga maka ki zama shaida. Ba shi ba wannan bal ɗin, na haramta masa ita. Duk abin da aka yi sai da kai, duk abin da aka yi. Kin ji ko baki ji ni ba?
Kai banda abin kamalan. Wannan harkar idan Allah Ubangiji ya lamunce kamar yadda yake faɗa, sai ka ga an biya mana aikin haji.
Me? Da kuɗin bal zai je maka?
Iyi.
Wannan zance ma yake wallahi ki daina shi, babu ni a ciki, ba za a je kuɗin bal da ni ba, maka je da ni ba. Dan je sai ta fara
Shikenan dai, ban kuɗin ce fa na.
Da tun an gama abincin nan.
Ina ruwan fulla fulla.
Ya kyauta abin haka ma, saboda ki zama shaida, ba shi ba wannan bal ɗin. Ina guri yanzu.
A dai ci gaba da addu'a malam.
Ta me? Ba wata Allah zan yi, kawai ba abin da nace shi ne kawai zaman lafiya. Ke ma kina son ki zama lafiya a gidan tun da ya ce haka ne, wallahi ba zan bar shi yadda yake so ba idan bai ba abin da nace ba. Sai dai duk mun bata za mu yi ku, wallahi sai dai mun bata.
A'a. Ƙarfi da yaji dai malam ne ma kake sai ka zama tarkon alƙali. In ba haka ba yaro yana ɗan harkokinsa ka ce ya tafi ya je ya zauna maka a gurin itace. Gaskiya wannan rigima ce. To Allah dai ka shirya. In je ni in yi abin da ya fi.
Assalamu alaikum. Ah. Dadi, ashe kana falon ma. Wallahi, ni dai na fito kam.
Alhamdulillah, za a je a fafata?
Insha Allah.
Je a buga, kana ɗaga kowa kafa. Wanda ya shiga gaban ka ka take shi, ni na saka.
Insha Allah.
Ni ma ba dan harkoki sun min yawa a nan ba, da biyo ka zan zo a fafata tare da ni. Duk wata matsala da ta wuce ma gaba, kai maza ka doko mu.
To, To da yadda Allah.
In ta kuɗi ce a tura ma. In ta shawara ce in baka.
Allah Ya Allah, na gode sosai.
Ne ma addu'a fata alkhairi.
Na gode sosai. Yawa daɗi, sai mun yi magana. Yawa to daɗi. Yawa.
Baya ba zani, mun sha gwagwarmaya,
Kaga wannan shine abin da har kullum nake faɗa maka. Kuma ina tabbatar maka da cewa Musaddiq, in banda akwai Mado a cikin wannan maganar, da umarta ka zan yi da ka janye ka je ka nemo ta yarinyar ka aura. To amma tunda Mado ya shigo cikin maganar nan yake yaƙi da mu, ina tabbatar maka da cewa sai inda ƙarfi na ya ƙare.
To ai gaskiya Abba hakan ne ma ya kamata. Tunda kaga idan fa arziki ne fa Abba, wallahi mu ma ba abin da zai nuna mana arzikin nan muna da shi.
Kuskure ne. Ina tabbatar maka da cewa alfahari da arziki ko wata ni'ima da Allah ya wa ɗan adam kuskure ne. Babu kyau.
Haka ne Abba.
Yawwa.
Ai Abba shi ɗin ne ma wallahi abubuwan nashi wallahi gaba ɗaya sai a hankali.
Ba komai, ba komai. Insha Allah mu muke da nasara akan shi.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama. Mama, wannan kaskon suyan kuma fa na waye?
A'a, Ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya.
Ni fa ban fahimci me yake nufi mama.
To, ƴan nema haihuwar samu. Har yanzu a ce kin manta da sana'a da muke yi, wacce ta rufa miki asiri ta kawo ki yanzu, har waɗannan samari biyun suka ganki suka ce suna son ki.
Ban manta ba mama. Ni wallahi na ma yi tunanin kin bawa babu lubasu. Na yi tunanin kin daɗe da ba da su, don na yi tunanin yanzu mun girmi wannan sana'a.
Ke da Allah rufe mun baki mara tunani. Mun girmi wannan sana'ar, to ki wanke mun su gobe insha Allahu da safe za mu tafi tuyar kosai. Domin za mu dogara da kanmu, ba zan sake yarda kwandalar Musaddiq ta kuma zuwa hannunmu ba.
Mama, shi Musaddiq din ya ce wani abu ne?
Ba abin da ya ce. Ba na so in zama uwar banza. Yaron da yake wahalta mana, maimakon ki bashi zaɓi ki ce shine muradin ki, amma kin ki, sai wancan yaron kike ƙoƙari ki ba zaɓin ki, kuma kine masa wasa da hankali saboda Allah Sajida.
Wallahi ban yi masa wasa da hankali ba. Mama, ba kasa faɗa masa ne ba na son sa ba. Kawai na fi so mu yi rabuwan arziki, yanda arziki ya haɗa mu arziki ya raba mu da shi. Kuma wallahi tausayinsa nake ji, saboda yanda yake tsananin so na. Ni har yanzu na kasa tantance a cikin su waye yake so na.
San banza san wofi, a haukan wannan yaron gabo, in kika aure shi ko shekara ba za ku ba, za ku fara samun matsala. Ƙarshen ta ma ya sake ki, yanda ba shi da haƙuri, haka ke ma ba ki da haƙuri.
Mama,
ba ni wake na. Kuma ki wanwanke min kayan yanzu. Allah da gobe da asusu ba sallar farko za mu fita soyayya wake. Sha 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 wacce bata san ciwon kanta ba. Soyo.
A duk cikin danginmu kaf ba zan taɓa tuna mutum ɗaya da na ja taɓa yaban Mado ba.
Ikon Allah. Abba, shi kuma Mado haka Allah ya jarrabe shi ya fita zakka a cikin familin.
Ka san haka Allah yake. Kowane ɗan adam akwai ƙaddararsa. Da mahaifinmu da mu ƙaddararmu kenan Mado. Shi kaɗai ya fita zakka a cikinmu.
Amma Abba, wallahi zan so ka bani labarin takun saƙan da yake faruwa tsakanin ku kai da Mado. Dan saboda na ga a familin gaba ɗaya wallahi ba wanda suke rigima da shi kaman kai Abba.
Insha Allah ta'ala zan faɗa maka, amma ba yanzu ba.
To Allah ya kai mu lokacin Abba.
Amin, albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka ɗauko mota ta zan fita.
Okay. To. Sajida. Wai ina zaki je ne na ga kina sauri Sajida?
Wala Umma ce ta aike ni.
To ki in banda abin ki ai da sai ki kira ni in zo in je miki aiken.
Nan ne fa ba nisa, nan bakin titi ne.
To ba matsala, mu je mana raka ki. Yawwa, kina ji na? Da Allah ki mu alƙawari. Idan har Allah ya sa mun yi aure, mun samu rabo, mun je wajen doctor ya umarce mu da mu dinga fita exercise. Idan muka haɗu da masu agwalibe, in saya miki shi kamar buhu ɗaya.
Kamar wata akuya, ina da yin cikin bakin leda dai.
To ai saboda duk lokacin da kika ga dama za ki sha, kawai sai ki ɗiba.
Yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai ɗore in har ka san mai son ka. Cuta ko ba mutuwa ba, sauƙi ƙwarai zai samu, daɗi wuya akwai jallalla, mai yau da gobe buwayi. Cuta ko ba mutuwa ba, baya ba zani sai miyo tunawa, gaba da baya za a je kushewa.
Yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai ɗore idan har ka samu mai son ka. A gunka zan yi ina kwana, ka zo.
Wai me yake faruwa ne? Na ga kaman gaba ɗaya ranki a ɓace haka.
Ba komai, wallahi kawai dai wani lokacin na sai in dinga jin jikina ba daɗi.
Wallahi ko ni ma kina kallo sometimes, wallahi idan dai har aka ɗauke wuta wajen operation ɗin nan da aka yi mun, wallahi yana mun ciwo sosai wallahi. Ya dai? Waye yake ta kiran ki ne haka tun ɗazu ki ɗaga ba?
Wallahi wani ne sai takura min yake.
To amma ki ɗaga mana, ai in baki ɗaga ba an dinga kira ki. Ɗaga.
Eh, shi ne.
Ya dai? Sai da zaki koya za a kina ji ki gane cewa sako aka baka ko kuɗin mutum. Karɓi mana.
Assalamu alaikum. Na zo ne in shaida miki cewar yanzu na shirya faɗa domin ko na kwaso kayana na dawo garin nan da zama har sai ranar da Allah Ubangiji ya mallaka min ke a matsayin matata.
Kai kuma waye? Kawai daga zuwan ka sai ka dinga cewa sai Allah ya mallaka maka ita? Eh? Sajida, waye wannan? Waye shi?
Baya ba zane, baya ba zane, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani, Jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba. Abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna. Ke ce na so ba da yaudara ba.